الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد إمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa bayan dogon hutu a karatunmu na Umdatul Ahkam. Yau kusan watan mu 4 kenan ko da 'yan kai tun daga tsayawanmu daga karatun nan a ƙarshen Sha'ban. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kammala wannan littafi, kuma abin da ke cikinsa na fa'idodi da kuma cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, Allah ya haskaka zukatanmu da gabanmu da su. Mun tsaya a cikin abuwab auqatis sala, wato hadisan da suke magana akan lokatan salloli na farilla. Mun karanta hadisai guda uku a wannan babi, yau kuma za mu tashi a hadisi na huɗu in Allah ya so, wanda ya dace da darasinmu na 27 kenan a cikin wannan littafi mai albarka wanda muke yin sa a yau 16 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1428, wanda ya dace da 4 ga watan biyu na miladiya 2007. Wannan hadithin Abu Barzat al-Aslami, al-Imam Abdul Ghani al-Maqdisi ya ce an Abil Minhal Sayyar ibn Salama. Wani hadisin an ruwaito shi daga Abul Minhal, ita ce kunyarsa, Sayyar ibn Salama ar-Riyahi, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai wanda suka zauna a Basra, wanda ya riski wannan sahabi mai girma Abu Barzat al-Aslami da kuma sauran sahabbai da suka zauna a wasu daga cikin sahabbai da suka zauna a Basra kamar irin su Anas ibn Malik. Haka zalika ya riski manya-manyan malaman Basra daga cikin tabi'in kamar irin su Abul Aliyat riyahi. Shi kansa kuma ya zamanto a wato marji'i ne, makoma ne na manya-manyan malaman hadisi na Basra kamar irin su Shu'ba, irin su Hammad ibn Salama, irin su Auf al-A'rabi. Wayan shahararrun malamai na Basra waɗanda suke wato sa'o'in Imam Malik sun yi riwaya daga wajensa. Shi akan kansa yana tabakar sigaru tabi'in, ƙananan tabi'ai irin su Ibn Shihab az-Zuhri. Ya rasu shekara ta 129, amintacce ne wajen masu riwayar hadisi, wajen malaman hadisi, kuma ya riski wannan sahabi mai girma Abu Barza. Yace dakhaltu ana wa abi ala Abi Barza al-Aslami, ya ce mun zo wajen Abu Barza al-Aslami da ni da mahaifina. A cikin wannan akwai ziyarar wato malamai na sunna, malamai salihai, akwai falalar ziyararsu domin neman abin da ke wajensu na ilimi da kuma samun albarkar zama tare da su saboda koya daga cikin ladubbansu kyawawa da kuma samun albarkar zama da mutanen da Allah Maɗaukakin sarki yake kirari da su in sun zauna a majalisunsu, saboda ba sa yin komai in ba ambaton Allah ba. Abu Barzat al-Aslami wannan ya shahara da wannan alkunya Abu Barza bi fathil ba wa sukunin ra. Ya shahara da wannan kunyar tasa har ta sa sunansa ya bata. Don haka malamai suka yi saɓani da yawa wajen sunansa. Mafi shahara kuma mafi inganci shine sunansa Nablatu ibn Ubayd. Nablatu ibn Ubayd, wato bi fathin nun wa sukunu ba al-mu'jama, abad al-mu'jama. Yana daga cikin sahabbai da ya musulunta tun kafin fathu Makka, ya halarci fathu Makka. Saboda haka kaga wannan manqaba ce, falala ce babba a gare shi, domin manzon Allah madaukakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulun nar ahadun mimman baya'a tahta shajara. Duk wanda ya mubaya a ƙarƙashin bishiyan nan ta Hudaybiya ba zai shiga wuta ba. To shi yasa yana daga cikin manqaba da ake cewa in aka ce ma sahabi ya halarci fathu Makka, to wannan ya sanya shi a cikin As-sabiquna al-awwalun, domin Allah madaukakin sarki ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Malaman tafsiri sun haɗu akan cewa ma'anar man anfaqa min qabli al-fath, al-fath din da ake nufi ba fathu Makka ba, fathul Hudaybiya, bai'atul Hudaybiya ita ake nufi. Shi ya halarci fath, sannan kuma ya halarci yaƙin Khaybar, sannan yana daga cikin sahabban wata falala ta yana daga cikin waɗanda suka yaƙi Khawarijawa tare da Sayyidina Ali a Harura, duk da ya kasance tare da Muawiya ibn Abi Sufyan, amma yayin da Sayyidina Ali ya zo yaƙin Khawarij a Harura ya kasance tare da shi. Wannan yaƙin da Abdullahi Ibn Umar yake nadamar cewa ba abin da yake nadama a kansa irin rashin kasancewarsa tare da Sayyidina Ali a cikin wannan yaki, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kamar yadda ya zo a hadisi sahih wanda Sayyidina Ali ya ruwaito, da waɗanda suka yaƙe su, waɗanda suka yaƙi Khawarij, da sun san abin da Allah ya ba su ya rubuta a gare su na lada a harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lattakalu anil amal, da sai su daina aiki ga baki ɗaya, sai ai sun gama. To shi Abu Barza yana daga cikin waɗanda Allah ya masa wannan falala, ya shiga yaƙin da aka yi da Khawarijawa a janibin musulmi, janibin Sayyidina Ali radiyallahu anhum ajma'in. Yana daga cikin abin da ya zo na kissarsa kan cewa mutum ne mai yawan sallar dare kuma yana tashin iyalinsa. In ya tashi da daddare zai sallah, yana tashin iyalinsa, ba shi kadai yake ba. Wato baya al'adar mu ta Hausawa, addinin Hausa, addinin maza ne, mata ku je su zauna tare da yara da girki. In ya tashi zai sallah sai su ma matan ya tashi, shi ma iyalin nasa da bayinsa sai tashi su sallah, kamar yadda yake al'adar magabata. Shi yasa aka ruwaito Mu'tamir ibn Sulaiman yana da wata baiwa, ya sai da ita ga waɗansu mutane. Bayan kwanaki kaɗan sai ta dawo ta ce, don Allah ka dawo da ni wajenka, ka warware wannan cinikin, ka dawo da ni wajen ke. Ce me ya faru? Suna mugusta miki ɗabi'a ne? Ta ce a'a, ba abin da suke mu, sai dai ka haɗa ni da mutane wanda ba abin in suka kwanta bacci ba sa tashi sai a salatu, sai sallah asuba. Ka haɗa ni da mutane ba wanda ba na gari ba, ba na kirki ba, saboda ba sa sallar dare. To kaga idan da wannan ta zamanto a cikin gida da masu gidan su ne kaɗai suke addini, ita ko ba a san ma ta yi addinin ba, da ba za ta yi musu wannan shaida ba, za ta samu wannan tarbiyyar ba. To haka ya kamata gidajenmu su kasance. Duk wanda yake riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya kamata ya irin wannan tarbiyya, domin haka halin magabata yake, haka halin salaf suke. In suna addini, addinin nan shine abin da suke akai, mazaunan gidansu, ƴaƴansu da matansu a kansa suke kai, hatta ma wato waɗanda suka zo gidan suna aiki su ma a kansa suke. Wannan shine yake nuna alamar gaskiya tsakanin zahiri da batini, wato abin da mutum yake a waje, a cikin gida ma abin da yake yi kenan. To Abu Barzat al-Aslami ya shahara da wannan, dan an yi nafsi akan wannan a cikin tarjamarsa cewa kana yusalli al-layl wa yuqidu ahlahu, ya kasance yana sallar dare kuma ya tashi iyalinsa su ma su sallar dare din. Wata ran ana yin sallah a Basra, sai ya zo ya shiga cikin sau, amma bai saki linzamin dokinsa ba, sai ya riƙe dokin. Ana sallah, idan dokin ya dan ja gaba, shi ma sai ya dan ja gaba, in ya ja baya sai shi ma ya dan ja baya. Sai wani mutum, a wata riwayar an ce yana daga cikin Khawarij, ya ce da Allah ku duba wannan tsohon, baya nutsuwa a cikin sallah, ya ƙi bar dokinsa, ana sallah yana riƙe da dokinsa. Ya ji wannan magana sai ya ce masa, wallahi tun da na rabu da, nace ni, ya ce tun da na rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya taba aibata ni irin yadda ka aibata ni. Yace ni mutum ne tsoho kuma gidana nisa gare shi, idan na zo na yi sallah na saki doki na, bayan an idar da sallah zan tashi ina neman dokin nawa, ba zan isa gida ba sai dare ya raba. Kuma ni na zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ga irin yadda yake sauƙaƙa al'amura. Saboda.
Saboda haka ni ma na ɗauki wannan hanya ta sauƙaƙawa. Wato kaga irin reno tarbiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ka tarbiyya irin ta khawarij su ne komai a tsananta, su tsananta kan harkar addini. Saboda haka addinin sai su gajiya wajen yin sa, ya zamanto kan cewa sun fita daga cikin sa gabaki ɗaya, ba za babu wani abu na sauran na addinin da zai saura tare da su. Amma idan mutum ya koyi bi tarbiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ga tarbiyya Annabi sallallahu alaihi wasallam hanya ce ta sauƙi. Yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Ku sauƙaƙe ma mutane, kada ku tsananta. Ku yi musu albishir, kada ku kore su. Ku soyar da Allah gare su, kada ku sanya su suke Allah. Haka tarbiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Kaga dai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ce masa in zaka yi sallah ka riƙe dokin ka ba, amma ya san cewa idan da yanda ya san yadda manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, inda yana nan in yi wannan abin ba zai masa inkari ba, inda a gabansa ake ba zai masa inkari ba, saboda abu ne wanda yake yayi shi bisa haja. Kuma sannan duk da yake dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fi salati la shughla, sallah tana da aikin da zai shagaltar da mutum daga dukkan abin da ba aikin sallah ba. To amma aiki wanda yake kaɗan ana sauƙaƙe shi a cikin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan yana daga cikin irin wannan tarbiyya tasa da sauƙi nasa, da ya zo ya Umama binti Zainab, Umama binti Abil As, yar abin nan jikarsa, yar yarsa Zainab, yana riƙe tare da ita lokacin sallah yayi, la'alla in ya ajiye ta kuka za ta, amma saboda rif da tausayi da sauƙaƙawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ɗauke ta, ya ɗora ta akan kafaɗarsa, ya sallar da ita. Idan zai yi ruku'u sai ya ajiye ta, in ya sujada ya ɗago zai miƙe sai ya ɗauko ta ya maida ita kan kafaɗar tasa. Wannan aiki ne wanda yake ba aikin sallah ba, to amma aiki ne wanda yake khafif, kuma aiki ne wanda yake haja, buƙata ita ta kawo shi. To kamar ma shi kansa Abi Barzat al-Aslami yanda yayi a cikin wannan, inda ya bar dokin nasa tunda bai sami inda zai daure shi ba, da zai yi sallar babu nutsuwa, saboda yana tunani cewa dokin nan ya tafi, yanzu dokin nan ya tafi kafin ya je ya kamo shi sai an yi cigiya, dare yayi, shi kuma gashi waje wanda yake mai, shi kuma gashi a gidansa nisa gare shi. Wannan abin duk sai ya sa shi ya zamanto sallar ma ya yi ta hankalinsa baya kanta. To amma waɗansu saboda wani wannan saboda jahilci ya masa inkari, to sannan shi kuma sai ya koya masa, ya ce ai ba haka ba ne, ya nuna masa matsayinsa, ya ce na zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayar ya ce na zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam har na yi jihadi da shi sau 7 ko sau 8, kuma na ga irin yadda yake sauƙaƙa al'amura. Ya rasu, an yi saɓani wajen tarihin rasuwarsa, mashhuri dai kamar yadda Imam al-Bukhari ya rinjayar shine ya rasu a shekara 65 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam a khilafar Abdul Malik ibn Marwan, domin ya halarci yaƙin da aka yi da Khawarij a Ahwaz, wanda wannan yaƙin kuma lokacin Marwan ibn Abdul Malik ne. A lokacin shine amil a Basra. To wannan kuma yaƙin da aka yi a shekara 64 ne bayan hijira, wanda ya tabbatar da cewa rasuwarsa ta jinkirta har zuwa wannan lokacin. A rayuwarsa a Basra ne, amma yadda muka san Basra take, Basra gari ne wanda Sayyidina Umar ya kafa shi a bisa al'adar sunnar da Sayyidina Umar ya assasa a cikin wannan al'umma, cewa idan musulmi suka shiga ƙasar kafirai to sai su kafa gari wanda zai zama to sansani ne na yaƙi, sansanin yaƙi ne. Duk wanda ya zauna a wannan garin ribat yake yi, mayaƙi ne. Za a yi masallaci a tsakiyar gari, sannan a yi kasuwa daga kusa da masallacin, sannan mutane kuma su je gefen garin su je su rinka yin gidajensu. Masallaci shine headquarter. Idan aka tashi tafiya jihadi, maimakon a turo mutane daga Madina, idan a jihar gabas ne, kamar yadda ta haka ne aka buɗe Khurasan, daga nan Basra, daga nan za a tayar da rundunar mayaka su je su kai abin, su je su buɗe waɗannan garuruwa, su shigar da su cikin addinin musulunci. To asalin garin Basra haka aka kafa shi. To kuma wannan sahabi a can ya zauna, amma gaba amma yawanci yaƙoƙin da ya rinka yi da abin da ya rinka da yanda ya je rayuwarsa ta shahara a cikin Khurasan ne, dan daga nan ne suke zuwa suna kaiwa suna yin jihadi a garin Marwa. Dan haka ma ai waɗansu suke cewa a nan ya rasu. A Almaro yanzu shine a kusa da daidai inda Yana cikin Iran a yanzu, yana cikin ƙasar Iran. To a nan wajen a lokacin su aka rinka musulunci ya soma shiga, ana yin jihadi. A ya rasu aka binne shi a nan, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Faqala lahu abi Sayyar ibn Salama ya ce, sai mahaifina ya ce masa: kaifa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli al-maktuba? Yace masa, yaya annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallar farilla? Al-maktuba ismi maf'ul ne na kataba, bi ma'ana farada. Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta, ay fardan mawquta. Sallah farilla ce wadda yake mai kayyadadden lokaci akan mu'minai. To abin da yasa aka ce mata as-salatul maktuba, ay as-salatul mafruda, shine ma'anar kitaba din, domin al-kitaba yana zuwa a cikin Alqur'ani da ma'anar al-fard. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisas, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam, kutiba alaykumul qital wa huwa kurhun lakum. Duk wannan ma'anarsa furida, an farlanta muku. To as-salatul maktuba ita ce as-salatul mafruda, sallar da aka farlanta. Nan ya kawo ta da sigar mufradi, sallah ta farilla, yana nufin jinsi, wato sallolin farilla. Yaya annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallolin farilla? A cikin wannan akwai kwaɗayin cewa idan mutum ya je ya zauna tare da malami, ya nemi bayanin sunna, ya nemi bayanin ilimi wanda zai yaye masa jahilci, ya tambayi abin da da bai sani ba. Ya zo ya ce, wannan fursa ce, na haɗu da kai ya sahiba Rasulillah Abi Barzat al-Aslami, yaya to annabi sallallahu alaihi wasallam wanda kai kayi rayuwa da shi, yaya yake yin sallar farilla? Faqal, sai ya ce, faqal nan sai ya kawo wata fa litta'qib, wanda a ciki malamai suke cewa wannan ya nuna mubadara, gaggawa wajen wato ba da jawabi, wajen ba da ilimin sunna. Ana tambayarsa bai wata wata ba, sai ya fara gaya masa. Shi yasa ya kawo da fa litta'qib. Qal faqal kana yusalli al-hajir allati tad'unaha al-ula hina tadhhadu ash-shams. Yace ya kasance yana sallah al-hajir, ɗaya daga cikin sunayen sallar azhar kenan, allati tad'unaha al-ula, wadda kuke kiranta ta farko, hina tadhhadu ash-shams, yayin da rana take karkacewa, take yin zawali. Ma'anar tadhhadu ay tazul, tazul az-zawal shine ad-dahab, wato kaucewa ta zame daga tsakiyar sama ta fuskanci jihar yamma. Sallah azhar tana da sunaye guda huɗu. Ana ce mata az-zuhur saboda ana yin ta a lokacin da komai yake a bayyane. Haka zalika ana ce mata alhajir domin ana yin ta a lokacin da mutane suke ƙaurace ma tituna da hanyoyi su je su kwanta a gida. Alhajir daga alhajir bi ma'anar tark. Kuma ana ce mata alhajira, ita ma dai daga wannan ishtiqaqin ne, wato sallar da ake yin ta a lokacin da mutane suke komawa gida suke kailula. Dan galibi kailular mutanen Madina ta kasance kafin zawal suke yin kailularsu. In sun yi sallah asuba za su tafi wajen gonakinsu, da yake yawancinsu manoma ne. To daga zarar rana ta zafin rana ya tashi, to sai su dawo gida kuma su zo su kwanta, sai ga hanya da gonannaki babu kowa a bakin hanya, kowa ya dawo gida ya kwanta. To shi yasa ake ce mata alhajir saboda sunan wannan lokacin. Suna na huɗu kuma da ake ce mata shine al'ula, kamar yadda ya zo ya ce cewa allati tad'una al'ula, wadda kuke ce mata al'ula, ta farko. Abin da yasa ake ce mata sallar farko domin ita ce sallar farko da mala'ika Jibril yayi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sauko kashe garin daren Isra'i don ya sanar da shi yadda ake sallah, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas da yake bayanin lokacin sallah, lokacin da Jibril ya zo ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sallar farko da Jibril ya yi tare da sallallahu alaihi wasallam ita ce sallah azhar, shi yasa ake ce mata al'ula, ta farko. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan sallah ya hina tadhadu shams, yayin da rana ta yi zawali. Yayin da rana ta yi zawali, ma'anar mun fassara ma'anar zawal a hadisin Jabir shine lokacin da ya zamanto inuwa ta gama wato raguwarta ta fara karuwa. Domin rana idan ta fito inuwa tsawo gare ta, farkon fitowar rana tana inuwar mutum tana jihar yamma, Da tsawo za a ganta a kwance a ƙasa, rana na yin sama, inuwa na raguwa, to har sai ta kai mafi ƙarancin tsawonta. Daga ta kai mafi ƙarancin tsawonta ta daina raguwa, to sai kuma ta fara ƙaruwa. To lokacin da ta kai mafi ƙarancin tsawonta tana fara ƙaruwa ɗin nan, ko da miskalar zarratin ne, to an samu zawal kenan. To wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah. To me ma'anar hina, wato me ma'anar a wannan dai ba zai yiwu a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin zawal ya yake yin sallah a zahar, yayi ta ya gama ta daidai lokacin zawal, sai dai ya fara lokacin zawal. To ma'anarsa shine cewa wato daga zawal din yayi sai kawai ce Allahu akbar, ko kuwa sai abin nan a ma'anar yin sallah a farkon lokaci shine wato sai ka gama sharuɗan sallah, sannan ka sallah bayan ka cika sharuɗanta, ko kamata yayi ka yi sharuɗan sallah tun kafin lokacin ta yi, yadda lokacin ta na shiga sai kawai kai takbiratul ihram. Wannan aujuh ne wajen ulama, fuskoki ne na wajen malamai. Akwai daga cikin malaman Shafi'iyya da suke cewa ma'anar yin sallah a farkon lokacinta, kuma kamar ma'anar wannan hadisin a wajen su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah a zahar daga zawal ta yi, wato zawal na shiga zai kabbara harama, ko mutum ba zai riski falalar farkon lokaci ba a wajen su sai in yayi sallah a haka. Wato zaman to kafin shiga lokacinta ka riga ka yi alwala, ka sa kayanka, ka fuskanci alƙibla, ka zo masallaci, wato ana gama kiran sallah kawai sai a tada iqama. Wannan fahimta ɗaya kenan da waɗansu suke. Waɗansu kuma suka ce abin da ake nufi a sallah a farkon lokacinta wato an-nisful awwal na lokacin, wato lokacin sallah azhar, daga azhar zuwa la'asar, ka kiyasta wannan lokaci, to sai ka raba shi biyu, to ya zamanto a cikin rabin farko na lokacin shine za ka yi sallah azhar. In kai sallah a wani lokacin, ka yi sallah a farkon lokacin ta, ai ash-shatr al-awwal min al-waqt. Fassara ta uku wadda yake ita ce a abin nan malamai muhaqqiqin suka rinjayar, kamar shi Ibnu Daqiqin al-Eid, cewa yayi abin da ake nufi da yin sallah din a farkon lokaci da kuma yadda za a ɗauki fasarar wannan hadisin, yana yin sallah a zahar daga zarar rana ta yi zawal, shine wato daga zarar rana ta yi zawal to sai ya shiga istidadi da sallah, sai ya shiga shirin sallah ta yin tsarki da alwala da tafiya masallaci da zama yana jiran sallah. Domin yayin da mutum ya fita daga gidan zai tafi masallaci, mai hadisin Abi Hurairah ya ce yana cikin sallah, fa huwa fi salah fala yashbikanna asabi'ahu, dan kan yana tafiya sallah kada ma ya rinka sassarƙafe hannuwansa, domin a cikin sallah yake yayin da yake tafiya masallaci. Saboda kaga wannan ya kamata kenan mutum in mutum ya halarci wannan shu'urin, kaga tafiya sallah zai kamanta hadisin da aka ce mutum in zai tafi sallah ya tafiya yana cikin sakina da waqa. To sannan in ya je masallaci yana jiran sallah, fa inna ahadakum fi salati ma damat salatu tahbisuhu, ɗayan ku yana cikin sallah matsawar sallah ce ta tsare shi ta hana shi fita daga masallaci. Domin me zai hana ya tashi ce abin nan barin tafi harkata, saboda ya san yana jiran sallah, to yana cikin sallah a lokacin. To idan yayi wannan yayi aiki da hadisin cewa abin nan ayyul a'mali afdal as-salatu li, aka ce as-salatu li waqtiha. Duk da yake hadisin ba yana nufin as-salatu li awwali waqtiha ba, kamar yadda riwayar hadisin da ta zo, kamar yadda muke bayani, akwai riwayar ta zo cewa ma'ana as-salatu li waqtiha shine, akwai riwaya da aka ce as-salatu li awwali waqtiha, sallah a farkon lokacin ta. Wannan riwayar ba ta inganta ba. As-salatu li waqtiha, sallah akan lokacinta. To mafhumin shine kan cewa yin sallah akan lokacinta za a fahimci kan cewa kenan koyaushe mutum yayi mubadara ga sallar, wannan shine yafi. To idan mutum, kun ga kenan daga wannan za mu fahimta cewa abin da ake nufi da wato mutum yayi sallah daga zarar daga shigar lokacinta shine wato daga lokacin ya shiga ya soma isti'dadi da sallah, ya soma shirin yin sallah. Kuma a nan Abu Barzah al-Aslami radiyallahu anhu ya kawo lafazin kana, kana yusalli, kuma mun ce ma'anar lafazin kana yaqtadi ad-daymuma, yana hukunta dawwama, wato halin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne mustamir, haka yake, ya dawwama akan yin haka.
Amma wannan mutlaƙan ne kan cewa sallah azhar daga zarar zawal yayi ake yin ta, ko ana ƙayyade shi daga a wani hali, ko ana ƙayyade shi, akwai lokacin da ake ƙayyade shi, wani lokaci kuma a sake shi akan itlaqin nasa. As-sahih ana ƙayyade shi. Wannan yin sallah a farkon lokacinsa ana itlaqin sa idan a halin da ba lokacin tsananin zafi ba. Amma idan lokacin tsananin zafi ne, kamar yadda ya zo a hadithin Abi Huraira na abridu bi zuhur, idza ishtadda al-har fa abridu bis salah fa inna shiddata al-har min fayhi jahannam. Idan zafi ya tsanani, zafin rana ya tsanani, to ku shiga lokacin sanyayawa da sallar azhar, ku sanyaya lokacin sallar azhar, wato kada ku yi shi daga tsarin lokacin ya shiga. To kaga kenan ba a koyo wannan dawamar da Abu Barza ya faɗa ai fi ghalibil ahwal, ko kuma a halin da yake ba lokacin da ake tsananin zafi ba. Domin lokacin tsananin zafi al'adar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata daga sunna ta umarninsa da kuma ta aikinsa kan cewa ya kasance yana jinkirta sallar azhar, kamar yadda ya zo a hadithin Abi Dharr, wata Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya, sai Bilal ya tashi zai kira sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa abrid, ka sanyaya. Ya sake tashi, ya dan saurara, ya sake tashi zai kira sallah, ya ce masa abrid, ka sanyaya. Sai da aka haka sau uku aka soma samun inuwa tukuna, sannan sai ya ce a lokacin ya tashi ya kira sallah. Saboda kaga da sunnar ta qauliya da sunnar ta fi'liya ta nuna cewa idan ana tsananin zafi ana so a jinkirta sallar azhar, kar a yi ta a farkon lokacinta. A wannan dangane da sallar azhar, kaga kenan jinkirta ta ya zo a wani hali. Ita tana ɗaya daga cikin sallolin da ake ƙayyade, ake keɓance wato yin su a farkon lokacinsu da wani abin nan, idan wani hali ya shiga ya zamanto an saba wannan ka'idar. Ka'ida dai ta addinin musulunci an fi so a yi sallah a farkon lokaci, sai dai kawai a inda ya zamanto kan cewa an togace, an samu togaciya kamar sallah azhar. Wa yusalli al-asr, yana sallar la'asar. Al-asr ma'ana al-asr al-zaman, zamani. Haka dalika ana nufin al-asr, ana ce ma al-asr tarafu zaman, wato gefen zamani. Shi yasa aka kirawo sallar azhar, ay sallar asuba da sallar la'asar al-asrain, saboda kowannen su ana yin sa a wato ɓangare gefe ne na zamani. Ita sallar asuba ana yin ta a gefen rana na farko, ita sallar la'asar ana yin ta a gefen rana na ƙarshe, shi yasa aka kira ta al-asr. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatar ta. ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة والشمس حية. Sannan ɗayanmu ya koma gida, ya koma ya zuwa ga iyalinsa, gidansa, masaukinsa, ɗakin gidansa, fi aqsal madina, a can ƙarshen Madina, wa shamsu hayya, alhali rana tana da sauran garjinta, tana da sauran zafinta, tana da sauran launinta da haskenta, bata soma zamantowa fatsi-fatsi ba, ta soma zamanto, ta soma sanyi, a har yanzu da sauran garjin rana. Ba wai lokacin da yake sallar ba, a'a, lokacin ma da in an yi sallar har an gama za a je har can ƙarshen Madina. Abin da ake nufi da ƙarshen Madina a nan wajen shine Quba. Quba ita ce aqsal awali, mul 3 daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Anas a cikin sahihain da Muwatta, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-asr thumma yansarifu ahaduna ila rahlihi fi aqsa al-madina wash-shamsu bayda'u naqiya lam tadkhulha sufra. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar la'asar, sannan ɗayan mu ya tafi gidansa a can ƙarshen awali, a can ƙarshen awali, alhali rana ta da sauran garjinta. Wani hadisi da ake cewa Imam Malik yayi kuskure, Uba ne sai ya ce masa aqsal awali, alhali ko Imam Malik dan Madina ne, ya san me ake nufi da, ya san Quba a awali take. Saboda haka dan ya ce a kamar abin nan, kamar mutumin da yake, kamar mutumin Kano ne, a kamar mutumin Kano ne zai ce, zai ba da labari cewa an yi wani abu A abin nan a Kwanar Goda, alhali abin a kasuwar Kurmi aka yi, sai a zo a ce yayi kuskure saboda bai ce kwanar goda. Da Kwanar Goda ga Kano Goda ga kasuwar Kurmi, ai wuri ɗaya ne. Wanda ya sani ɗan gari. Yanzu shi Imam Malik dan ya ce bai ce Quba ba, sai ya ce aqsal awali, fil awali. Awali mantuka ce babba, mafi kusancinta yana kusa da Madina, mafi ƙarshenta shine Quba. To don haka dan ya ce maimakon ya ce wato unguwar, maimakon ya ce Quba, sai ya faɗi cewa al'awali, mantikar baki ɗaya. To kaga dai mantika ce mai nisa, tafiyar mul 3 a ƙasa kuma, sannan mutum har ya je gidansa ɗin a bisa a irin wannan tafiyar, rana ba ta riga ta faɗi ba, rana ba ma ba ta faɗi ba, ba ta zamanto ta yi sanyi ba, ta soma canza launi irin yadda take in ta zo faɗuwa. Wanda ya nuna mana cewa sallar la'asar Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙayyade ta da cewa da a kiyasta tsawon inuwa, duk da kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas da hadisin Abu Mas'ud Dimashqi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar, mala'ika Jibril ya zo ya sallar la'asar da shi a lokacin da inuwa ta zamanto daidai da tsawon mutum. Yawanci waɗanda suka sifanta sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar shi Abu Barzah al-Aslami da Jabir ibn Abdullah da Abdullah ibn Amr ibn al-As da Abu Musa al-Ash'ari da kuma Anas ibn Malik, duk yadda suke sifanta sallar la'asar shine yayi ta lokacin rana tana da sauran garjin zafinta da launinta bai canza ba. Shi yasa Imam Malik ma a cikin Mudawwana yake cewa shi baya kayatar da shi ya rinka kayyade lokacin sallar la'asar da cewa iyakacin tsawon mutum da inuwa. A yi sallar la'asar yayin da rana take da sauran garjin zafinta. Kuma bisa amma kuma za a bar fatara, za a bar zamani mai tsawo. Bal hasali ma waɗansu malamai suna cewa zamanin da yake a nisan lokacin da ke tsakanin azahar da la'asar ya fi nisan lokacin da ke tsakanin la'asar da magariba. Wannan ku haka ne idan aka yi sallar la'asar a farkon lokacin, in aka yi sallar azahar a farkon lokacin ta. Yanzu farkon lokacin sallar azahar ɗaya saura minti 20 ne alal misali a cikin wa'annan kwanaki. Sannan farkon lokacin sallar la'asar 4 saura 'yan mintuna kaɗan, kaga an samu wajen kusan awa 3. Amma tsakanin la'asar da magariba bai fi awa 2 da rabi ba. To bisa wannan ku sun yi ne bisa bina'an akan hadisin falalar wannan al'umma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin Sahih Bukhari, ya ce misalin ku da al'ummun da suka gabace ku, Yahudu da Nasara, kamar mutum ne ya ɗauki ma'aikata, ya ce waye zai mun aiki tun daga fitowar rana har zuwa rabin rana, nisfun nahar, zuwa zawal kenan, zan bashi qiratsi ɗaya na lada. Yahudawa suka ce za su, suka yi. Sannan sai ya ce waye zai mun aiki daga nisfun nahar zuwa lokacin la'asar, daga rabin rana zuwa lokacin la'asar? Nasara suka ce za su. Akan ya ce akan qirat na rada suka yi. Yace sannan ya ce waye zai mun aiki daga la'asar zuwa faduwar rana? To mu ne su ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ku ne kuka yi wannan. A bisa Allah ya ce za ku yi aiki daga la'asar zuwa faduwar rana ala qirataini, a bisa rubi biyu na lada. Sai su na farkon nan da na biyu suka ce Allah, yaya mu za mu yi aiki mai tsawo fiye da su amma ka ba mu rabin ladan su? Allah ya ce na zalunce ku na abu daga cikin ladan ku? Kun ce na ce muku ku yi aiki zan ba ku lada ɗaya, kuma na ba ku. Na zalunce ku? Suka ce baka zalunce mu ba. Ce to wannan ku falala ta ce da nake ba wanda na so. Saboda abin nan, to daga nan malamai suka ɗauka cewa wato abin da ke tsakanin azahar da la'asar ya fi tsawo bisa abin da ke tsakanin la'asar da magariba. To wannan ba zai yiwu ba sai idan an yi sallar azahar a farkon lokacinta, kuma sallar la'asar ɗin ma ita ma a yi ta da sauran garjin ranarta, da sauran ƙarfin rana, kamar yadda yake sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nasitu ma qala fil maghrib. Shi mahaifin Abu Bar, mahaifin Abul Minhal ya ce na manta abin da ya faɗa na magariba. Wannan shine amana ta ilimi.
Amana ta ilimi, in ka manta ka ce ka manta, in baka sani ba ka ce baka sani ba. Ba laifi ka ce ka manta. Alqur'ani ne ba a cewa na manta ayar kaza, sai dai ka ce an mantar da ni. Amma ilimi na sunna da wani abu zaka ka iya cewa na manta, amma alqur'ani kar ka faɗi haka. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi'sa ma yaqulu li ahadikum, bi'sa ma yaqulu ahadukum nasitu ayata kaita wa kaita. Ya mugusta ɗayan ku ya ce na manta aya kaza da kaza, sai dai ka ce an mantar da ni. Abin da yasa saboda nisiyan yana zuwa da ma'anar a tark, nasullaha fa nasiyahum. To kar ka zamanto, kar ka sanya ma alqur'ani wannan, kar ka yi ma alqur'ani haka, ladabi ne tare da alqur'ani. Amma sauran matsala ta ilimi ka iya cewa na manta, kuma wannan haka ya kamata. A wannan shine Imam Malik yake cewa abin nan, abin da yake ya ce zan baka ilimin da dukkan da in kai aiki da shi za ka fi kowane malamin ilimi. Ce in aka tambaye ka abin da baka sani baka ce la adri. Yace in ka riƙe wannan ilimin za ka fi kowane malami sani. Ban sani ba. To jama'a kamar wannan ce na manta abin da ya ce a cikin magarba. Saboda a cikin yin haka, a cikin faɗin haka, akwai karya gurur na rai, ruɗu na zuciya. Mutum yana son a ce babu kamarsa, mutum yana son a ce ya san komai, ya haddace komai. To amma idan ya nuna, idan ya nasabta jahilci da rashin sani ga kansa, to ya ɗauki sifa wadda ke dace da shi, ta cewa shi mutum ne wanda yake Allah ya haife shi, la ya wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, ba abin da ka sani, daga baya Allah ya sanar da kai, kuma in ya so sai ya ɗauke ilimin. To kai itirafi da wannan gajiyawar taka da bautarka da rashin iyawarka da jahilcinka, sai ka zama to a'lamun nas. Yace nasitu ma qala fil maghrib. Taban ya gabata gare mu a cikin hadisin Jabir cewa wal maghrib idza wajabat, yana sallar maghrib idza wajabat ay idza saqatat. Ma'ana al wujub shine as-suqut, idan wato rana ta faɗi. Taban a wancan hadisin Jabir mun ce ma'anar faduwar rana ay maghibi qurs shams, wannan da'irar ta sama ta rana ya zamanto ta faɗi, ya zamanto in ka kalle ta a ƙasa ta faɗi babu ita, ba gini ne ya tare ta ba, ba dutse ne ya tare ta ba. Amma idan kana waje fa da gine-gine ko waje mai tsauni yadda ba za ka iya ganin faɗuwar rana ba, ya za ka san lokacin sallar magriba? To sai malamai suka ce a nan mutum sai aiki da hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa, idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa ghabat ash-shams faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya taho ta nan ta gabas, to kar a ce mutum ya zo da wani sabon addini a ga sallar magariba ya kalli gabas yana ganin lokaci yayi ko lokaci bai yi ba. To waje mai tsauni haka za ka yi, gabas za ka kalla maimakon ka kalli yamma. Dan ka kalli yamma din a tsauni ya sa ba za ka ga faduwar rana ba, to sai ka duba ka kalli gabas, domin rana tana faɗuwa za ka ga duhu ya soma dun farowa daga gabas, kamar bargo ne yake tuhowa yana rufe duniyar a haka. Yawanci masu mu da muke rayuwa a cikin birane, ko da ke yanzu biranen namu da birni da ƙauye babu bambanci saboda nefa, amma dai a garuruwa wanda yake da haske yawanci ba a ganin wannan. Amma a ƙauye zaka ga, ko a cikin sahara zaka ga wannan wazi a bayyane, yadda zaka ga wato dare yake tasowa daga gabas. To daga kaga ya fara tasowa daga gabas, to rana ta faɗi, lokacin sallar magriba yayi. Malamai sun ce za a yi aiki da wannan alamar a inda yake mutum ba zai ga gurubu shams ba. Wa kana yastahibbu an yu'akhkhira min al-isha allati tad'unaha al-atama. Ya kasance yana jinkirta sallar isha wadda kuke kiranta al-atama, yana jinkirtawa daga cikin lokacinta, shine ma'anar min at-tad'if, yana jinkirtawa daga cikin lokacinta, wato ba ya jinkirta ta ba har lokacinta ya fita, a'a daga cikin yayi ta a cikin lokacin, amma zai jinkirta ta, ba zai yi ta a farkon lokaci ba. Isha ita ce sallah ta biyu da aka yi takhsisinta daga istihbabin, daga mustahabbancin a yi ta a farkon lokaci. Kowace sallah al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallam yi ta a farkon lokaci, in banda sallah azhar lokacin tsananin zafin rana, sai kuma sallar isha.
Sallar isha kamar yadda zai zo lokacinta da falalar sallar isha ta fi falala a ƙarshen lokacinta. Amma ka'idar Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da ita shine yana duba halin mutane ne, kamar yadda ya gabata a hadisin Jabir: wal isha ahyanan wa ahyanan, idza ra'ahum ta'ajjalu ajjal, wa idza ra'ahum ta'akharu abta. Idan yaga sun gaggauta sun haɗu, sai ya gaggauta ya sallar isha. In yaga kuma mutane ba su fito ba, kowa yana gida, an yi jinkirin fitowa, sai ya saurara musu, sai ya saurara musu saboda kamalar shafaka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya kamata ya zamanto sunnar limamai dangane da sallar isha. Yace allati tad'unaha al-isha, haka sunanta ya zo a cikin Alqur'ani, kuma wannan shine al-afdal. Bal har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi hani da a rinka kiranta al'atama. Nan ya ce allati tad'una al'atama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaghlibannakum al-a'rabu ala ismi salatikum, fa innaha salatu al-isha fi kitabillah, wa innahum yu'timuna bi hilab al-ibl. Yace kada larabawan daji, ƙauyawan daji su rinjaye ku, ku canza masallar isha sunanta, domin a cikin littafin Allah sunanta al-isha. Wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati wa min ba'di salati al-isha, haka Allah ya kira ta. Wa innahum yu'timuna bi hilab al-ibl, su kuwa su ne suke bari sai dare yayi duhu sosai sannan su so matatsan nonon raƙumi. Shine ma'anar al'atama, ai wato mutum ya shiga cikin duhun dare lokacin da ake tatsar nono, dan ba sa tatsar nonon raƙumi sai tukuna duk kafa ta ɗauke, an soma ma bacci, sannan za su soma tatsar nonon raƙumi. To sai suke kiran sallar isha da wannan suna, suke ce mata al'atama, suka sa mata suna da wannan lokacin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku bari har a daina kiranta sallar isha, a rinka kiranta al'atama. Ba wai bai halatta ba ne a kirata al'atama, tunda shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law ya'lamuna ma fi subhi wal atama la atawhuma walau habwa. Da sun san abin da ke cikin sallar asuba da sallar atama, da sun zo musu koda wato suna jan gindi ne. Kaga shi kansa sallallahu alaihi wasallam ya kira ta al'atama. To amma abin da yake nufi da hani din, ai wato kada ya zamanto ma kun manta da cewa sunanta isha, ku ta kiranta atama har isha din ya buya, har sunan isha ya buya. Amma ya halatta ku kira ta al'atama da wannan ma'ana wani lokaci ku kira ta. Wa kana yakrahu an-nawma qablaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kin yin bacci kafin ta, yana kin yin haka shi akan kansa, kuma ma yana hanawa a yi. Kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana yin bacci kafin sallar isha da yin hira bayan sallar isha. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kin bacci kafin sallar isha? Daga cikin illar da malamai suka bayyana shine kan cewar mutum ya bacci har lokacin ta ya fita, mutum ya bacci har lokacin ta ya fita, ko kuma mutum ya bacci har ya zamanto an yi ta a masallaci an gama shi bai yi ta ba, ko da ya farka a cikin lokacinta amma bai same ta a cikin jama'a ba, ya rasa lada mai girma. Tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mun san abin da ke cikin ta, da mun zo mata masallaci ko da da jan gindi ne. Gashi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya sallar isha fi jama'a fa ka'annama qama nisfal layl, kamar yayi tsayuwar dare, kamar ya raba daren biyu ne, yana abin nan kashin farko yana ta sallar dare. To kaga idan mutum yayi bacci har aka yi sallah aka watsi, ko yayi sallar isha akan lokaci, yayi hasara ba ƙaramin ba kaɗan ba. To shi yasa waɗansu malamai suka yi tafsili akan bacci kafin sallar isha, domin an ruwaito cewa wani shi hana bacci kan sallar isha din ba mutlaqan ba ne, domin akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar isha har mutane, har mata suka yi bacci, kamar yadda zai zo mana hadisin Umar: ya Rasulullah, nama as-sala as-sala, nama an-nisa'u was-sibyan, mata da yara duk sun yi bacci, kuma sahabbai sukan zo cikin masallaci suna jiran sallar isha din su ta bacci. Saboda haka abin da ake nufi, baccin da mutum zai yi Baccin da yake mutum bai yi wani tanadin tashi ba. Shi yasa aka ce idan mutum ya yi bacci, waɗansu malamai suke cewa idan Ibn Salah yake cewa idan mutum ya tashi, idan mutum ya yi bacci kafin sallar isha, alhali ya san cewa tabbas zai tashi kafin sallar isha, saboda ya sanya wanda zai tashe shi, ko kuma a wajen da dole zai tashi ya sallah kamar a cikin masallaci ne, ya ce to babu laifi, ya halatta biduni karaha. Amma idan ya yi bacci alhali ya tabbatar a cikin ransa kan cewa ba zai samu sallar isha ba, to wannan baccin nasa gabaki ɗayansa saban Allah ne, duk numfashin da yake saban Allah ne. Haka zalika idan ya bacci ya sauyi tarafan bistiwa'i tarafain, zai ta wataƙila ya tashi, wataƙila ba zai tashi ba, shi ma nan wajen layin yajuz, saboda bai aminta daga cewa ba zai fada cikin illar wannan hanin ba na kan cewa sallar isha za ta kubce masa ko a cikin jama'a ko a cikin lokacinta. Don haka idan mutum ya san cewa in yi bacci kafin sallar isha akwai wanda zai tashe shi, to babu laifi zai iya yin bacci din idan dai har ya, domin illar shine kar ya zamanto ya rasa sallah akan lokacinta a cikin jama'a. Wal haditha ba'daha, annabi sallallahu alaihi wasallam yana kin hira bayan sallar isha. Yin hira bayan sallar isha wanda ake ce mata asam. A wannan yin hira, wato doguwar hira bayan sallar isha, zantuttuka bayan sallar isha suna daga cikin abin da yake saban sunnar manzon, sabanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma an assasa ta. Akwai abubuwan ma da ba a yin su sai bayan sallar isha din. Gidan kallo ba a yin su sai bayan sallar isha. Zama waɗansu majalisai na abin nan, karta da ludo da dara da sauransu, shi ma wani lokaci sai bayan sallar isha. Illar abin da yasa aka hana yin hira, doguwar hira bayan sallar isha, saboda abubuwa kamar guda uku. Na farko, wannan a dukkan abubuwa ɗin nan guda uku suna komawa zuwa ga ka'ida guda ɗaya ta shari'a, saddu zari'a. Abu wanda yake asalinsa halal ne, amma yakan zamanto haram idan zai kai ya zuwa ga haram. Yin hira asali halal ne, to amma idan hirar za ta kai ya zuwa ga haram tahqiqan aw dhannan rajihan, to sai da zamanto haram. Yanzu kaga idan mutum ya doguwar hira zai iya yin bacci ya zamanto bai samu sallar asuba ba a cikin jama'a, ko bai same ta ba ma a cikin lokacinta, babban musiba. Ko kuma in yi doguwar hira ba zai samu qiyamul layl ba, ya zamanto cikin wanda shaitan ya fitsari a kunnensu, domin wanda ya kwanta har alfijir ya fito shaitan ne ya fitsari a kunnensa. Shi ma wannan wata musiba ce, duk da yake musiba ta bata kai waccan ba. Sannan na uku, maimakon ya zama da wuya in ya zo a cikin hira irin wannan wadda aka hana din, da wuya a yi hirar da mutum ba zai janyo ma kansa laifuffuka ba, tunda tsare harshe yana daga cikin gagarumin al'amura wanda sai mutum yayi, wanda ba abin wanda yake shine babban sababin da yake kifa mutane a cikin wuta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Mu'ad, ba abin da yake kifa mutane a cikin wuta akan hancin su illa hasaidu alsinatihim. To mutum ya gama sallar isha, yin sallah a cikin jama'a, as-salawatul khams mukaffiratun lima bainahun, kafara ne ga abin da ke faruwa tsakanin su. Saboda ka zo kai sallar isha a cikin jama'a, ka samu kafarar laifuffukanka, Allah ya yafe maka laifuffukanka salaman salama. Maimakon kawai ka koma ka gama ranar taka kitamuhu misk. Domin ta wannan sallar isha ɗin nan, kamar yadda ya zo a wani hadith mursal na Sha'abi, ba wata al'umma da aka sanya mata wannan, da aka sanya mata sallah a wannan lokacin in ba wannan al'ummar ba. Shi yasa har yake cewa hadith ne mursal a wajen wanda suke ihtijaj bil mursal, a cewar idan mutum yana da, in mutum ma yana da buƙata ya nemi biyan buƙatar Allah a lokacin a cikin wannan sallah, ya nemi biyan bukatarsa a cikin wannan sallah. Duk takmilan hadisin Sha'abi ne. To.
To kaga sallar isha ɗin nan saboda wannan dan ta zo ranar mu ta zamanto wato an gama mana ita da aikin alkhairi. To bayan an gama wannan kuma an yi maka kyakkyawan hatami cewa ka samu salama, maimakon ka je ka kwanta cikin amincin Allah, sai ka je ka soma tsororin wani sharri a kanka, wanda haka zaka idan ka je kana hirace hirace in baka yi bacci da wuri ba. Wannan illoli guda uku su malamai suka ambata, da kuma sauran waɗansu abubuwa wanda yake ma Allah ne kaɗai ya sani. Domin kamar akwai wannan hadisin na Abdullahi ibn Abbas da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum was-samr ba'da ma hada'atir ba'da ma hada abin ba'da huda'atil layl fa inna Allah ya'ti ala khalqihi bima yasha. Yace wato ku kiyayi doguwar hira, ku kiyayi hira bayan kafa ta ɗauki da daddare, domin Allah yana zai kema bayinsa da abin da ya so a cikin dare. Akwai abin da Allah yake saukar da shi a cikin dare na musiba, wanda kaga idan kai kana bacci, la'alla wannan baccin naka ya zamanto ya tsirar da kai. Amma idan kuma kana cikin masu kai komo, to dama wannan musiba akan masu kai komo din za ta abin za ta kare. Wannan hadith ne hasan, Sheikh Al-Albani ya hasana shi a cikin Mustadrak na Hakim. Dan haka wannan illar suna kaga akwai wanda muka sani, su ne waɗannan guda uku wanda malamai suka faɗa. Akwai kuma wanda ba mu sani ba, ba san abin da Allah yake kawowa ba cikin wannan lokaci. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya soyar mana da kan cewa mu bacci bayan sallar isha, kada mu tsaya muna doguwar hira. To amma wannan ba mutlaqan ba ne, an yi istithna'in waɗansu halaye. An yi istithna'in hira wajen neman ilimi da kuma hira wajen tattaunawa kan al'amuran musulmi. Dukkanin su hadisai sun zo, Imam al-Bukhari ya bawa ba su a cikin Kitabus Sala. Hira domin neman ilimi, Imam al-Bukhari ya fassara shi ce babu samar fil ilmi ba'da al-isha, babu yin hira a wajen sha'anin ilimi bayan sallar isha. Sai ya kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ibnu Umar da yake cewa tar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sallar isha sai ya fuskance su, ya ce musu ara'aytukum ara'aytakum ara'aytukum ara'aytukum laylatakum hadhihi fa ala ra'si mi'ati sana la yakunu ala wajhi al-ard mimman huwa minha al'an, mimman huwa alaiha al'an. Yace kuna ganin wannan daren naku? To idan a cikon shekara 100 daga wannan dare ba wani sauran mutum da zai kasance a bayan ƙasa cikin waɗanda suke da rayu, cikin wanda suke raye a cikin ta a yanzu. To kaga wannan ilimi ne ko ba ilimi ba? Ilimi ne. Ko bayan sallar isha akai. Saboda haka Imam Bukhari sai istinbat cewa hira za a iya yin ta bayan sallar isha in dai akan harkar ilimi ne. In dai akan harkar ilimi ne. Ba ka babu laifi a shirya lacca bayan sallar isha, darasi bayan sallar isha, muzakarar ilimi bayan sallar isha, zuwa yin tambaya wajen abin nan a wajen wanda kasancewa zai baka lokaci din bayan sallar isha, duk babu laifi a yawan. Abu na biyu kuma shine a yi hira don a tattauna kan al'amarin rayuwar musulmi, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ko ita ko wanda daga cikin sahabbai dai suka ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hira tare da Sayyidina Abubakar kan al'amarin musulmi. Kuma kamar yadda ma hadithin bakon Sayyidina Abubakar da yayi bai dawo ba, ya yi jinkiri wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sallar isha, suna yin magana akan al'amarin musulmi. Saboda haka babu laifi in a shirya zama don a tattauna abin da zai kawo maslaha ga al'ummar musulmi bayan sallar isha, a raba dare ana tattaunawa, babu laifi tunda maslahar al'umma ne. Wannan su ne abin da aka yi tafsir. Amma in banda wannan, to sai kuma na uku. Wane ne na uku? Hira da iyali. Hira da iyali. Ba da iyali aka ce, da iyali aka ce. Ba mai kamfe ba, ba mai zuwa zance ba, ba mai zuwa zance ba. Shi wannan ba a zama iyalin ba, ba a zama hira da iyali ba. In mutum ya wannan yana cikin sama. Shi ma wannan ya halatta, shi ma ya halatta saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zama ya hira tare da iyalinsa Kafin ya kwanta ya bacci. Saboda haka waɗannan su ne wanda aka ƙayyade. Na ji waɗansu suna tawili sai ai shi ma maslahar musulmi ne zuwa hirar maslahar musulmi, amma maslahar kai ita ce aula, ita ce ala a cikin wannan kafin maslahar musulmi. Ala ayyati hal, mutum ya kiyaye wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda alkhairin da ke cikinta. Akwai wani malamin mu da na sani wanda Allah ya sanya albarka a cikin juhud ɗinsa ba kaɗan ba, har yanzu yana nan da rai a Madina. Allah ya sanya albarka a cikin abubuwan da yake, ba abin da za ka ga ya sa a gaba ya fara face sai kaga abin nan ya haifar da alkhairai masu yawa. Akwai manya-manyan ayyuka da ya yi guda uku wanda ya yi su ya bar waɗansu suna yi har yanzu ayyukan nasa, waɗansu garuruwa ma suna kwaikwayon waɗannan ayyukan. Allah ya sanya masa albarka a cikin rayuwarsa. Al'adarsa 9:30 ya rufe gidansa, ana yin sallar isha ya dawo tara ya ci abinci shikenan. Ba za ka ko kai waye in ka buga masa ba zai buɗe maka ƙofa ba, ko kai waye in ka kira shi a waya ba zai amsa ba. Tun ma lokacin babu salula ɗin nan wadda ake iya kashe ta, wayar gida wadda za ta wadda yake ba zai zara wayar ba sai ta yi, amma ba za a ɗauka ba. Farkon dare ya tashi ya gama tsara rayuwa, ya kusanci Allah, ya gama tsara rayuwarsa. To albarka abin nan lokacin da ya fi komai, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi a abin nan ayyu salati asma, wata sallah aka fi ji a wajen Allah, ya ce jawful lailil akhir, sallar wato sallar da ake a rabin dare na ƙarshe. Wannan lokaci ne kowane lokaci albarka. To mutum ya rayar da lokacin da ake so ya rayar din, ya tozarta shi ta hanyar rayar da lokacin da ba shine mai albarkar ba. To a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya mana wannan manhajar, mu yi amfani da farkon lokacin domin abin da yake na larurar jikinmu na bacci, lokacin kuma da yake da alkhairi din ya zama to kan cewa mun tashi a cikin masu alkhairi, masu neman alkhairin Allah tabaraka wa ta'ala. Lokaci ne wanda Allah yake kusantar bayinsa, lokaci da Allah madaukakin sarki yake neman masu nema ya ba su, yake neman masu neman gafara ya ba su gafara, yake neman masu buƙata ya biya musu bukatarsu. Ba kai mai buƙata kai ne kake neman Allah ba, Allah ne yake neman ka a wannan lokacin. Saboda haka amma sai ka ga kan cewa kan wata mutu'a, kan jin daɗi dan kankani, sai ga mun tozarta wannan lokacin. Ballantana wannan zamani da ya zo da abin nan hanyoyin watsewa, talabijin da ba ma abubuwa da dama ba ma a yi, sai ba a abubuwa da dama wanda ake kwaɗayin a gansu ba a yin su sai bayan sallar isha, sai ma dare ya raba sannan za a fara yin su. Wa kana yanfatilu min salati al-ghada, annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallama daga sallar asuba. Al-infital shine fita, al-insiraf fita daga cikin sallar asuba, ɗaya daga cikin sunayen sallar asuba kenan. Allah ya kira ta a cikin Alqur'ani salatul fajr, min ba'di salatul fajr. Ya kira ta salatul fajr saboda lokacin da yake da take faru da ake aukar da ita, farkon lokacin ta ketowa alfijir. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya kira ta salatul subh. As-subh shine farkon rana, awwalun nahar shine as-subh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta abin nan ya kira ta salatu subh, la salata ba'da salatu subh hatta tatlu ash-shams. Anan kuma ya kira ta salatul gada. Daga wannan yana ɗaya daga cikin sunayenta. Al-ghada shine awwalul yawm, shine awwalun nahar. Al-ghudwa shine khuruj awwalun nahar, mutum ya fita daga ya jijjibi farkon rana mutum ya fita. To an kira ta wannan sallah saboda tan ana afkar da ita a farkon rana. Hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, a lokacin da mutum yake sanin wanda yake zaune kusa da shi, abokin zamansa, ba wai abokin zamansa abokin hirarsa ba, a yana gane wanda yake gefen damansa da gefen hagunsa, wato zai iya gane shi, amma na nesa ba zai gane shi ba, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, ma yu'rafna min al-ghalas, ba a iya gane mata saboda wato sauran duhun dare, saboda sun yi nisa, amma wanda yake na kusa zaka iya ganin sa. Wanda ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah asuba da sauran wato duhun dare, da sauran taurari suna sama, ba sai hasken rana, hasken alfijir, hasken wayewar gari ya sa taurari sun buya ba, a'a, hasken wayewar gari bai soma hudowa ba, alfijir dai ya hudo, Amma alfijir din daga hudowarsa da sauran duhun dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah asuba. Kuma har kaga ya gama ma ya zama to akwai sauran duhu din, tunda sauran duhun ne yasa zaka iya ganin na kusa da kai, domin mafhumin sa wanda yake ba kusa da kai ba zaka iya gane shi ba. Wa kana yaqra'u bi 60 ila 100 ila al-mi'a, ya kasance yana karatun sallah asuba da ayoyi 60 zuwa ayoyi 100. Ko mun san karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam tartil, kamar yadda ya zo, kamar yadda ana da sifanta, yana abin nan, yana karatu bi tartil, aya 60 zuwa aya 100 yake karantawa a raka'a farko. Akwai lokacin da ya karanta sallah, ya sallah asuba, ya karanta suratul mu'minun har sai da ya zo wajen Annabi Musa da Isa, har sai da ya zo wajen abin da zikir Musa wa Isa a cikin kusan tsakiyar surar kenan. Sannan tari ya kama shi, majina ta so masa, sai ya ruku a sallah asuba. To haka kaga duk da tsawaita kira'a da yake yi a cikin sallah asuba, amma za a yi sallama akwai sauran duhun dare, wanda ya nuna mana cewa kenan haka ya kamata sunna ta nuna mutum ya sallah asuba, mai sallar asuba da sauran duhun dare. Sannan kuma yana daga cikin sunnar sallah asuba a tsawaita karatu a cikin ta, a tsawaita karatu a ciki. Gashi nan an ce yana karanta aya 60 zuwa aya 100. Kar ya zamanto cewar in an ga ana koyi da wannan sunnar masallaci ya dare, mutane su daina zuwa sallah, sai a rinka neman wanda suke karatun mudhammatan nan da nan ayi ruku. Duk da yake wannan shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma haka ya kamata a koyi da wannan sunna, amma kuma wannan sunnar muqayyada ce da ka'ida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya: idan ɗayan ku ya limanci, to ya sauƙaƙa ma mutane. Idan amma ahadukum qauman falyukhaffif wa in salla li nafsihi falyutawwil ma sha. In kai limanci to ka sauƙaƙa, amma in kai kai kaɗai ne ka tsawaita yadda kake so, ka karanta Bakara baki ɗaya. Saboda ka karkaji an ce wata ran Sayyidina Abubakar yayi sallar asuba ya karanta Bakara har sai da aka gama sai da na ta kusan fitowa. Haka ma Sayyidina Umar shi ma wata ran yayi sallar asuba, da aka yi sallama aka ga rana ta kusan fitowa, ya ce ai da ta fito ba za ta same mu cikin gafalallu ba. Ka ce to ai shikenan, zaka rinka zaka ne mutane sallar asuba da suratul Baqara. Domin waɗannan abin nan qadaya a ayan ne, waqi'a ce da ta faru, la'alla irin lokacin da ake hurubun ridda ɗin nan ne, lokacin da musulmi suna cikin tsananin halin tsoro da rauni, da kuma imanin waɗansu ya girgiza saboda fitinar ridda da kuma kusancin mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ana neman abin da zai ƙarfafa zuciya, ya ba mutane sabat. Saboda haka ta yi waɗannan mulabasa ɗin su suka sa aka yi wannan. Irin waɗannan ayyuka ba a ɗaukan ka'ida amma daga gare su. Ka'ida amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ita ce wannan hadisin: in kai sallah da mutane ka rangwanta, kar ka tsawaita, sai in kana sallah kai kai kaɗai. Idan karatun aya 60 zuwa aya 100 ga mutane zai zamanto tsanani a gare su, to bai zamanto sunna ka yi ta ba. Yin sauƙi din shine sunna. Ba kar ka zamanto abin nan a zahiri cewa an ce 60 zuwa 100 to lazim 60 zuwa 100. A'a, ka'ida da aka ce shine fal yuhaffif, ya sauƙaƙa. Sannan wajen al-infital, kana yanfatil, yana fita daga cikin sallah. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake infital? Malamai sun yi saɓani. Al-Imam Ahmad ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya fita daga in ya sallama daga sallah, fuskantar mutane yake yi. Falamman fatala aqbala alaina biwajhi, kamar yanda ya zo a hadisin Bilyadain, da ya sallama sai ya fuskance mu da fuskarsa, wato in ya sallama ya juyo ya kalli mutane. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan shine ikhtiyarin Imam Ahmad. Ikhtiyarin Imam Shafi'i, ya juya ya sanya ma mutane gefen damansa, gefen hagunsa kuma ya rinka kallon mihrabi, wato ya kalli daman sahu, ya kalli waɗanda suke a dama. Shi yasa sahabbai suka ce mun kasance in muka yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam muna son mu sallah a damansa, domin in yi sallama zai fuskanto mu. Shi wannan bil hadith sahih ya zo a cikin, kamar da ya zo a cikin Sahih Muslim. Imam Abu Hanifa shine ya ce shi kuma aka fi can zai kalla, ya kalla arewa kenan. Amma babu wani nassi da ya sa'a da wannan.
Akwai kauli na uku da shi ma an rawaito daga Imam Shafi'i, mutum ya tsaya ya kalli liman, ya tsaya ya kalli kibla, musamman idan a cikin halin da yake a abin nan akwai, idan halin zikiri ya abin nan, wato ya lallaita haka, kamar yadda aka ya zo a cikin hadisin Tirmidhi cewa idan mutum bayan sallar asuba da bayan sallar magriba ya ce la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 10, kafin ya canza yanayin zamansa, wa huwa thanin rijlaihi, yana wato lankwashe da kafafunsa a hay'ar zamansa na sallah, bai warware hay'ar zaman ba, aka faɗi ladan wannan aiki. To domin kwaɗayin maslahar samun wannan, babu laifi liman in ya fita daga cikin sallah, zai fita daga cikin sallar amma bai juyo ya fuskanci mutane ba, la da fuskarsa wala ta gefen dama, ya tsaya na fuskantar alƙibla har ya gama wa'annan azkar din. Dan haka ne malamai suka yi jam'i da kan cewa wa'annan salasatu ahwal, halaye guda uku ɗin nan wanda duk sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, imma a aikinsa wa imma kuma kamar yadda ya zo daga cikin kaulinsa, mutum ya yi su a abin nan fi halatin a duna hala, a wani hali ya yi wannan, wani hali ya yi wannan, dukkan su sunna ta zo da shi, babu inkari a kansa duk wanda ya yi. Wallahu ta'ala a'lam. Shi kenan ko? Dare dai ka san daga faɗuwar rana jiya da rabi dare ya shiga, kuma alfijir yana fitowa 5:30, da awa 11 ta yi, aka raba ta uku da awa 3 da minti 20 20 kenan, ba 3 da minti 40 40 ne ko? Eh, kamar 11 kenan, kamar 11 abin nan a ƙarya, kamar 11 dare, a ai bai ma kai 11 ba, bai ma kai 11 ba, kamar da rabi, kamar 10 da rabi, ƙwarai, kamar 10:30.
Ga bayanin ma bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ban ga bayanin malamai wajen wannan jam'in ba, a wajen wannan ijmalin da aka dan a dunkula haka hadisin ya zo, yana ka kasance yana karantawa daga 60 zuwa 100 a gabaki ɗaya ne a cikin sallolin guda biyu, a cikin raka'o'in guda biyu zai zamanto yana karanta aya 60 zuwa 100, ko ko a kowace raka'a yana karanta aya 60 zuwa 100, ko ko a raka'a farko yana karanta aya 100, a raka'a ta biyu yana karanta aya 60. Duk waɗannan suna daga cikin ihtimalat, kuma ban ga bayanin malamai a kai ba. Amma kamar yanda wannan hadithin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam da suratul mu'minun yayi, sallar da ya ta suratul mu'minun, yana nuna kan cewar abin nan raka'o'in guda, kamar raka'o'in guda biyu ne suke zamantowa 60, tunda yayi a tsakiyar ya abin nan ya karan yayi ruku'u a kusan tsakiyar surar, wanda yake surar ayoyi 100 da yan kaɗan ne, wanda ya nuna kan cewa raka'o'i biyu din ne gabaki ɗaya suke 60 zuwa 100. Wallahu ta'ala a'lam.
Jazakumullahu khairan. Wannan kuma yana tambaya ne dangane da lokacin sallar la'asar da aka yi magana. Ya ce malam, hadisin da ya nuna idan inuwar mutum ta kai tsawonsa ba za a yi da shi ba kenan?
A za a aiki da shi mana ƙwarai, da kuma ma shi ne ma yawanci asasin da masu lissafi na tafiyar rana suke dogaro a kansa wajen bayanin wajen faɗin lokacin sallah. Da wannan hadisin na tsawon inuwa ɗin ne za a yi aiki da shi. Sai dai kamar yadda na ce, wato yin wannan aiki da shi ba zai kore wato yin sallar la'asar a lokacin da rana take wato da sauran garjin zafinta ba da kuma haskenta. Amma abin da yake ƙayyade lokacin, yake ƙayyade farkon sa din ƙwarai wannan hadisin ne. Sai dai a aikace ya nuna kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam galiban yanda lokacin da yake sallah kusan bil ittirad da'iman haka yake sallarsa a lokacin rana tana da sauran ranta. Kuma ko idan dai har dai kai sallar azhar din, kai sallar la'asar a lokacin da inuwarka ta cika a daidai da tsawonka, to lallai rana za ta kasance a haka. Saboda haka babu ta'arudi tsakanin wannan hadisin da kuma hadisin cewar wa shamsu bai ba a naqiya. Sai dai kawai watakila la'alla ko a maganar da nace Imam Malik an ce yana faɗa a cikin Mudawwana, yana cewa inda Ibn al-Qasim yake cewa kana la yu'jibuhu al-qama, kana yaqul tusalla al-asr wa shamsu bayda'u naqiya, cewa shi bai a sha'anin a ce tsawon inuwa din ba shi ne yake kayatar da shi a yi magana akai ba, shi dai a faɗi cewa ga lokacin da ake sallar la'asar, tare da cewa ya ruwaito hadisin qama din a cikin da shi ma ya buɗe Muwatta. Abinda dai yake la'alla kuma wani yana daga cikin abin nan tsantsinin Imam Malik ne kan cewar tunda dai gashi mafiya yawan hadisai a haka suka faɗa, to a yi sallar la'asar a daidai wannan lokacin dan kar wani ya zo ya ce zai ɓata sallar wani ta hanyar lissafi cewa ai na yi lissafi na ga a lokacin tsawon ino ka bai zo daidai ba. In dai lokacin da ya sallar la'asar ɗin rana an sifanta da kan cewa bai za'u naqiya, sallar la'asar ɗin sa yayi ta akan lokacinta. Wallahu ta'ala a'lam.
هذا السائل يقول: ما هي العوامل التي تعين على قيام الليل؟
To dan uwan yana tambayar abubuwan da za su taimaka mana wajen qiyamul layl. Gashi mun karanta ɗaya daga cikin abin da zai taimaka mana din wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Domin Allah maɗaukakin sarki ya yi halittarsa ya sanya su a bisa sunna, ka'ida da tsari wanda suke tafiya. Jikinka ya sanya shi dole yana buƙatar hutu. Don haka kai aiki da sunnar Allah, kai aiki bi muktaza ɗin sunnar Allah, wani yana daga cikin aiki da hikimar Allah, kuma yana daga cikin wato abin a tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala. In dai mutum yana so ya zamanto ya samu nishaɗi a ƙarshen dare, to ya bacci a farkon dare. Wannan shine ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke na aikace wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Sannan babba daga cikin wannan a roƙon Allah Neman taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda Allah madaukakin sarki ya ce mana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, kai kaɗai muke bautawa kuma daga gare ka kaɗai muke neman taimako. Malaman tafsir suka ce neman taimako ai a cikin bauta maka ne. Saboda haka in mutum ya nemi Allah ya taimake shi kan ya bauta masa. Sannan ya daga cikin sabubban da suke taimakawa wajen qiyamul layl barin sako, kamar yadda aka rawaito daga Hassan al-Basri cewa ya kullaci wani mutum ya masa mummunan zato a cikin zuciyarsa ba tare da ya furci da shi ba. Wannan abin ya sa ya sabbaba masa aka haramta masa yin qiyamul layl har wata 3. To ballantana to mu kuma fa da irin abubuwan da muke yi. Shi kawai wai mummunan zato ya ma wani dan uwansa a cikin zuciyarsa, Allah ya masa uqubar hana shi qiyamul layl har wata 3. Domin wayannan mu sani cewa fa irin wannan ayyuka na ibada da Allah yake yarda da su, irin wayannan ayyuka da Allah madaukakin sarki yake yarda da su, karama ce daga Allah, karama ce daga Allah. Wanda kuwa ya zamanto ya tozarta, wanda ya tozarta janibin Allah, to Allah zai tozarta shi. Duk wanda Allah ya tozarta shi, wulaƙanta shi, ba wanda zai ba shi karama, ba zai samu wata karama ba. Wa man yuhinillah fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya wulaƙanta shi, ba za ka samu wanda zai ba shi daraja ba, ba zai samu wata karama ba. Saboda haka mutum daga cikin abin da mutum zai yi shine ya tsare gaɓoɓinsa daga sabon Allah. Mutum ya tsare gaɓoɓinsa daga sabon Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai bashi, zai sauƙaƙa masa a hanyoyin alkhairi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idan la'atainahum min ladunna ajran 'azima wa lahadinahum siratan mustaqima. Daga cikin abubuwan da Allah zai wa mutum in ya kyautata da'a gare shi da manzansa salawatullahi wa salamuhu alaihi shine ya shirya da shi tafarki madaidaici, wato ya sanya shi akan ayyuka salihai wanda zai rinka yi. Waɗannan su ne kaɗan, amma mutum akwai qiyamul layl na Muhammad ibn Nasr al-Marwazi da kuma qiyamul layl na Ibn Abi Dunya. Mutum ya karanta wa'annan littattafai ya ga labarukan magabata domin ya aiki da su, su taimaka shi, su ƙara masa ƙaimi da su ƙara masa himma wajen samun wannan alkhairi mai yawa. Allah ya mana muwafaqa baki ɗaya.
Assalamu alaikum. Wannan yana cewa ladan ne ya yi kiran sallah, sai jama'a suka sha ruwa tsammanin rana ta faɗi, sai daga baya ya bayyana cewa rana ba ta faɗi ba. Shin menene hukuncin azumin su?
Za su sake wannan azumi, tunda abin nan la ibrata bizan albayyin khata'uhu, ka'ida ce da malamai suka sa, ba a lura da zato da ya zamanto gaskiyarsa, da ya zamanto kuskurensa ya bayyana. Ba yaqini ba ne suke da shi akan rana ta faɗi, zato ne. To kuma idan zaton ya bayyana kuskure ne, to ba shi da wannan zaton nasu bai yi aiki ba. Kuma al'asul shine kan cewa rana har yanzu tana nan, shakka ne suke yi akan rana ta faɗi ko bata faɗi ba. To al-yaqin la yuzalu bi shakk, wannan yaqinin na cewa ana bin su bashin azumi ba za a kawar da shi da wannan shakkar ba, tunda sun yi aiki da zan wanda ya zama to kan cewar kuskure ne, sai su sake. Kamar yadda ya faru zamanin Sayyidina Umar, su ma a lokacin nan an yi abin nan gajimare, an yi hadiri, ya zo ya ɓoye rana, suka ɗauki rana ta faɗi, suka karya azumi. Daga baya da ya kauce rana ta fito, saboda haka suka kama bakin su suka rama wannan rana. Wallahu ta'ala a'lam.
هذا يسأل يقول: فضيلة الشيخ، ما حكم حلق شعر الخدين في الإسلام؟
A gashin da yake fitowa a kundukuki, a bisa rajihin maganar malamai yana daga cikin gashin, yana daga cikin gemu wanda namiji bai kamata ya aske shi ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da i'fa'ul lihya, a cika gemu. Saboda haka mutum ba zai aske wannan gashin ba, domin a bisa rajihin magana yana daga cikin gemu, da shi da wanda yake fitowa a wato saje da wanda yake fitowa a haɓa, dukkaninsu suna daga cikin gemu wanda mutum ba zai aske shi ba. A bisa abin da kamar yadda suna ta nuna kan cewa mutum mumini musulmi ya cika gemunsa ya rage gashin bakinsa.
Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad.